الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya na Alfazazi, bayan dogon hutu da muka yi, yau za mu yi darasi na 31. Kuma kamar yadda muka yi bayani, insha Allah za mu yi kwana 6 a jere muna wannan karatun. Yau dai za mu yi darasi ɗaya, amma daga nan darasi biyu za mu dinga insha Allah. Muna cikin, ina ji, harfu zal. Harfu zal. Za mu tashi huwal mushtaba lillahi min anbiya'ihi. Alam tarahu qad dammahum liliwa'ihi wa asra bihi min bainihi li sama'ihi. Dhama'iya abqahu raja'u liqa'ihi wa illa fa'asha'i tuqaddu wa tuhnazu. Wa tuhnazu ina kairi na ne ka sa ɗigo ba tuhnadu ba. Yace huwal mushtaba, annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun zabi. Da al-mujtaba da al-mustafa da al-muntaka duk ma'anan su ɗaya, da al-mukhtar ma'ana abun zabi, ma'ana lillahi ga Allah, min anbiya'ihi daga annabawansa. Allah ya zaɓe shi ya fifita shi akan sauran annabawa. Alam tarahu, baka gan shi ba, sallallahu alaihi wasallam, qad dammahum, wato Ubangiji ta'ala ya taro annabawa liliwa'ihi ga tutansa ranar alkiyama, duk da su kasance a ƙarƙashin tutansa ranar alkiyama. Wa asra bihi, ko baka ga Allah ta'ala ya isra'i da shi ba, min bainihin a tsakanin annabawan, lisama'ihi ga samansa, wato ya keɓance shi da isra'i. Sai ce zama'iya, wanjin raina, abqahu raja'u liqa'ihi, raja'u liqa'ihi, ƙaunar haɗuwa da shi, ƙaunar haɗuwa da manzon sama, abqahu shi ya wanzar da shi. Wato abin da yasa Allah bai ɗauki raina ba, ina tamani wataƙila saboda yi wannan haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, idan in ko ba haka ba, fa ahsha'i, kayan ciki na, tuqaddu, ana tsaga su, wa tuhnazu, ana gasa su. Shine ma'anar tuhnaz. To kun sani wannan littafin muna karanta shi saboda lugan da ke ciki da kuma yabon da ke ciki din. To da aka ce huwal mushtaba lillahi min anbiya'ihi, shine wanda Allah ya zaɓe shi a tsakanin annabawansa, ma'ana Allah ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa gaba ɗaya. Babu wani annabi da ya fi shi, kamar yadda ya fifita al'ummarsa akan sauran al'ummatai. Washtabakum wama ja'ala alaikum fi dini min harash. Washtabakum yani ikhtarakum, Allah shine ya zaɓe ku. To haka ya zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawan ya fifita su. Annabawa Allah ya fifita wasu akan wasu, kamar yadda ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Daga cikin wayannan manzannin Allah ta'ala ce mun fifita shashin su akan shashi, wasu sun fi wasu. Manzanni sun fi annabawa. A cikin manzannin kuma akwai ulul azmi minar rusul, akwai annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin biyar din kuma sai Allah ya zabi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fifita shi akan sauran annabawa gaba ɗaya, kamar yadda ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban yan adam gaba ɗaya, wala fakhar, babu ba alfahari nake ba. Kaga annabawan sun shiga. Sannan da aka zo da aka yi Isra'i da shi, Allah ta'ala ya haɗa annabawan gaba ɗaya Baitul Maqdis kuma ya musu sallah, ya jagorance su limanci domin nuna cewa shine ya fi su daraja. To sai ce baka ga Ubangiji ta'ala dammahum ya taro su liliwa'ihi ga tutansa ba? Wato baka ji labarin Allah ta'ala zai tattara annabawa ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi ranar alkiyama ba? Hadisi ne ingantacce, ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamati wala fakhar wa bi yadi liwa'ul hamdi Wa ma min nabiyyin Adam wa man dunahu illa ta liwa'i. Yace ni ne shugaban yan adam ranar alkiyama ba tare da alfahari ba. Yace kuma tutan yabo tana hannuna ne. Babu wani annabi tun daga annabi Adam da wanda suka zo bayan sa face suna ƙarƙashin tutata. Saboda haka maza suna shine za a bashi tutan yabo. Wani award ne ba wanda za a ba sai shi. In ya riƙe tutan kuma duk sauran annabawa za su zama mabiya. To kaga babu wanda ya fi shi wato ainihin daraja, ba wanda ya fi shi ɗaukaka don a ɗaga darajarsa a lahira. Yace kuma wa asra bihi min bainihi li sama'i. Allah ya yi isra'i da shi a tsakanin annabawan li sama'ihi, ya nufi sama da shi. Li sama'ihi ay qasada li sama'ihi. Da isra'i shine tafiya da manzo sama daga ɗakin Kaaba zuwa Baitul Maqdis. Wannan yi shi a dare ɗaya, tafiyan da tafi wata ɗaya. To sannan bayan ya je Baitul Maqdis kuma wancan da buraka aka yi shi, ta ɗauke shi ta kai shi can taki. Sannan a Baitul Maqdis ɗin kuma bayan ya yi sallah da annabawa ya musu limanci, sai Allah kuma ya ɗauke shi, mala'ika Jibril ya tafi da shi sama, har ya je gana da Ubangiji subhanahu wataala. Ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ya wuce sama ta bakwai ɗin ma, har ya wuce Sidratul Muntaha. To wannan shi ke nuna darajar manzala sa domin babu wanda ya samu wannan matsayin a cikin annabawa sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan kamar yana gaya mana khasa'isun nubuwa, khasa'isu annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah yake banta da shi na darajoji wanda babu wani annabi da yake da wannan. Shine shi za a ba tuta na yabo ranar alkiyama. Shine aka yi isra'i da shi a nan duniya da mi'raji, ba annabin da ya samu wannan. Shine mai ash-shafa'atul kubra, babban ceto da za a yi na farfajiyar alkiyama. To nan kuwa da ya ce zama'iya abqahu raja'u liqa'ihi, zama'iya az-zama'u shine baqiyatu ruh, wancin rai, dan ran da ya rage wa mutum, shine kaman kace hushasha, wa mal mar'u ma damat hushashatu nafsi bi mudriki atrafil khutubi wala ali. Shine dan wancin rai mutum matuƙar yana da dan raguwar rayuwarsa ba zai daina buri ba, kuma ba zai iya cimma burinsa gaba ɗaya. To a nan ya ce to kila dan ran jin raina da ya rage saboda tamanin haɗuwa da shi ne. Wato ya shiga damuwa bai haɗu da manzala sama ba, amma dai akwai ɗan ragowar rai. Idan ka kaman ka yanka dabba ne bata gama ranta bai gama fita ba, to shine azzama'u kenan. Sai ce to illa idan kuma raina bai fita ba, shine in ba haka ba to fa ahsha'i kayan ciki na. Al-ahsha'u shine al-am'a tuqaddu, ana tsaga su, amma tsagawa a tsaye kamar sheli kenan ko, irin a tsaga nama dogo dogo za a gasa, irin tsagawan gashi kenan, shine tuqaddu. Irin wannan nama ya ce masa alqadid, wanda aka masa wannan tsagawan aka gasa shi. Sai ce to fa nama na ana sala sala da shi kenan, sala sala. Wa tuhnazu, kuma ana gasa shi, ma'ana ƙuƙunan bege yana jin sa zafin a jikin namansa, kaman ana tsaga naman ana toya, haka yake jin damuwa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu ya haɗu da shi ba. Alhanazu shine gashi, kamar yadda ya zo, kamar yadda Ubangiji ta ke faɗa lokacin da Annabi Ibrahim ya baƙin mala'iku Jibrila da Mika'ilu da Israfil za su je su halakar da mutanen Sadu, mutanen alƙaryan Annabi Ludu. To amma shi Annabi Ibrahim bai san cewa mala'iku ba ne da suka zo, ya ga baƙi kawai a suran mutane, ya yi maraba da su, ya zaunar da su, ya shiga gidansa, ya je ya ɗauko, ya je yanka ɗan maraƙi ya sa aka gasa ya fito musu da shi. To Allah ta'ala ya ce yana yin baƙin fama labisa an ja'a bi ijlin hanith, bai zauna ba ya zo da raƙumi wanda abin nan ɗan maraƙi wanda yake gasheshe, shine hanith, wanda aka gasa shi. To shine ma'anan wa tuhnazu, ana ainihin wato gasa namansa. Akwai wani ƙuƙuna na mai bege wanda yake samunsa na damuwa bai haɗu da masoyinsa ma, wanda har zai iya rasa bacci da sababin wannan, zai iya yin zazzaɓi da sababin wannan, zai iya rashin abin nan kwanciyar hankali da sababin wannan. In kana son mutum kuma ka kasa abin nan haɗuwa da shi, to irin wannan begen yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce kasani hawal muhtari bizzata mukmadi wa aqsadani shahmul firaqi bi marsadi wa hubbi fihi fi mazidi ta'akkudi ذكرت لحول الحشر حب محمد وذلك أعلى ما به يتعوذ. Kasani hawal muhtari, hawal muhtari son abun zaɓi, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasani ya tufatar da ni bizzata mayafin mukmadi wanda yake cikin bakin ciki na bai haɗu da masoyinsa ba. Wa aqsadani sahmul firaqi, sahmul firaqi kibiya na rabuwa, wa aqsadani ya same ni bi marsadi a madakata, ya zo ya same ni har inda nake ya soke ni, wato bakin cikin rabuwa. Wa hubbi fihi, son da nake yi wa manzala sama fi mazidi ta'akkudi, ina cikin ƙaruwan ƙarfafa, ƙarfafa yake yi, kullun ƙaruwa yake son da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce zakartu, na tanadi hubba Muhammadin, son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li haulil hashri, domin tsoron tashin alkiyama, don ya mini maganin tsoron tashin alkiyama. Ina son manzo sama don Allah ya tsare ni daga tsorace tsorace na tashin alkiyama. Wa zalika, wannan son manzala sama a ala shine mafi ɗaukakan ma yuta'awwazu, abin da ake fakewa bihi da shi domin kariya daga azabar Allah. Kasani ya ce hawal son manzon Allah, hawal muhtar ay hubbu al-mukhtar. Manzo Allah yana da sunaye al-Mujtaba, al-Mustafa, al-Mukhtar, duk sifofinsa ne, saboda duk suna da ma'anan al-Muhammad, suna da ma'anan Muhammad, abun yabo, abun zabi. Yace to ya tufatar da ni bizzatan, wato wani mayafi, wato son manzo Allah ya lulluɓe ni kenan. Ta amma mayafin da ya sa min bizzatan mukmadin, mayafi na wanda yake cikin bakin ciki. Kalman bizza tana nufin asau, shine tufafi. Shi yasa yadi ana ce masa albazzu, albazzu yadi, alqumash kenan. Amma ka ce bizza kamar mayafi guda ɗaya wanda aka yi shi da yaji. To mukmat kuma daga kamar ne, shine bakin ciki. Duk wanda yake son wani bai haɗu da shi ba to yana cikin damuwa, ba wai ba yana bakin ciki da shi ba, yana bakin cikin bai haɗu da shi ba. Shine bakin cikin mai bege kenan, shine ake ce masa alwajdu, alkamadu da sauransu. To saboda haka kenan son manzo Allah sa sama ya lulluɓa masa burgon damuwa. To wannan damuwan kuma abun yabo ne, ka shiga damuwa saboda son da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kalmar mukmat shine almahzun, wanda yake cikin bakin ciki. To da ya ce samul firaqi, kifiya na rabuwa, a qasadani ya same ni bi marsadi a madakata. Wannan a qasadani kaga ba a ce qasadani ba, qasadani ya nufe ni, a qasadani ko bayan ya nufe ni ma har ya same ni, ya soke ni kenan. Kaman ka ce samul firaqi, kibiyan rabuwa a qasadani ya soke ni, ya harbe ni, ya iso ni, ya nufe ka kuma har ya iso ka. Saboda ziyadatul mamna tazidu ala ziyadatil ma'ana, tunda aka ƙara wani harafi to zai nuna kuma ƙarin ma'ana. To abin da yasa ya siffanta rabuwan da kibiya, saboda rabuwa ba ta da daɗi, kamar yadda muka karanta a can baya. Idan kana tare da masoyinka sai zama ka rabu da shi, to zaka shiga damuwa, zaka shiga damuwa ƙwarai da gaske. To shine Larabawa suna yabo da irin wannan, kamar yadda Ibn al-Qais yake cewa ka anni ghadatal baini yawma tahammalu lada samuratil hayy naqifu an dhal. Ranan da zan rabu da masoyana kai kace ina tsinkan guna ne saboda damuwa, ina cikin ɗaci da damuwa. Kuma la marhaban bi gadin wala ahlan bihi in kana tafriq al ahibbati fi gadi, bana maraba da gobe idan gobe zan rabu da masoyana. Bi marsadi, marsad shine madakata, inna rabbaka labil mirsad wa qa'udu lahum kull marsad, wato madakata inda zaka tsaya a wani wuri kana jiran wani ya zo ya same ka a wajen. Ma'ana ina zaune kuma kifiyan rabuwan ta same, ma'ana ba shine yake neman rabuwan ba, rabuwan ne ya zo ya same shi. To da ya ce sai wa hubbi fihi fi mazid ta'akku, kullun son karuwa yake, in so na gaskiya ne kullun karuwa yake.
To da ya ce zakartu, zakartu wannan kalmar ma'ananta na ajiye. Az-zukhur shine ajiya. Ba zakartu ba ne, ba zakartu ba kafin ba ne, kha'un ne. Na ajiye. Az-zukhur, al-fiqhu anfasu shay'in anta zakhiruhu. Man yadrusu al-fiqha lam tadrus mafakiruhu. Idza tazza dhu ilmin bi ilmin fa ilmu al-fiqhi awla bi itida. Kaga anta zakhiruhu ay mai ajiye shi. To daga naka samu iddikhar. Al-iddikharu shine ajiya. Muddakhiru mai ajiya, saboda taw ifta'ala ne. Zakara ya ajiye, istakara. To balarabe ba ce maka istakara, ifta'ala, ka ƙara hamza tan sai tawun din sai mai da ita dalun saboda ta haɗu da zalun, sai a ce iddakara, iddakara. So zakartu na tanadi ko na ajiye hubba Muhammadin son manzala li haulil hashri, domin tsoron alkiyama, domin tsorace tsorace, ai jam'in sa ahwal, tsorace tsorace. To abin da yasa ya takaita akan cewa son manzala sallama zai kare shi daga tsorace tsoracen tashin alkiyama, saboda in kana son manzala sallama dole ka bi shi. Akwai lawazimul hubb, law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudin. In kana bin manzala sama dole zaka yi masa biyayya, kaga zaka yi sallah, zaka yi azumi, zaka yi zakka, duk abin da ya wajaba akan ka zaka yi. Liyawmil hashri kad alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu. Kaga zaka yi duk abin da manzo Allah zai shi zaka yi saboda son sa da kake yi. Saboda haka dole in kana son manzo sama zaka yi masa da'a, zaka girmama shi, zaka kare shi, zaka yabe shi, zaka yawaita ambatonsa, zaka masa salati. Ta irin wannan shine so na haƙiƙa, ba so irin na bidiya na baki, kana bidiyoyi kuma kana cewa kana son manzala sama kana ganin wannan zai kai ka aljanna. A'a, sai ka yi masa da'a, ba yanda za a yi kana saba masa kuma a ce kana son sa. Akwai wani ɗan bidiya yana cewa wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi maulidi, ya ce wallahi da su yi. Ko shi ne ya ce kar a yi maulidi da su yi, saboda wai alhurmatu aula min da'a, wai ganin alhurman mutum ya fi ka masa da'a, ya fi ka masa da'a. Wannan fa ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. To yanzu ka kaddara ganin mutumin da kake ganin darajansa in baka masa da'a, ta ya zai yadda cewa kana ganin darajansa? Zai ce ƙarya kake yi. To mutum ne zai buɗi baki ce ko da manzo Allah hana abu ba zan yi ba, to ai kaga ba addini yake yi. Wannan son zuciya ne, shi yasa ake ce musu ahlul ahwa, masu bin son zuciyarsu. To sai ya ce wa zalika ala ma bihi yuta'awwaz, yuta'awwaz ay yultajau. Wato da son manzala sama shine mafi kololuwan abun da ake fakewa da shi don kaucewa matsaloli na ranar kiyama, ko ake neman tsari da shi kar a faɗawa tsorace-tsoracen ranar, wato ranar alkiyama. Shine yi masa biyayya, so mai ma'anan so, yi masa da'a. In dai ka manzon Allah da'a gaba ɗaya, to ka tsira daga wahala ranar alkiyama. Saboda ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Yace suka ce wa zai ki shiga aljanna? Yace wanda ya mini da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba mini kuma ya ki shiga aljanna. To sai dole sai ka masa da'a kafin ka shiga aljanna, ka tsira daga tsorace-tsoracen alkiyama. Yace bi nafsi ya gadin lil habibi wara'ihu alaha lahu nurun bi yathrib la'ihu rasulun atanna min ladayhi nasaihu ذريئة أمثالي لديه مدائه كما فصل الدر النفيس الضمرذ. Yace bi nafsi gadin, wato a raina gadin akwai mai sammako, lil habibi ga abun so shine manzala sa sama, wara'ihu kuma akwai mai yin maraice, wato wanda yake tafiya da yamma. Ma'ana safe da yamma duk na ba da raina fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni koyaushe ina cikin soyayyansa ne. Alaha lahu nurun, haske lahu na manzala sa sama, alaha ya bayyana bi yathriba, ko kuma ka ce nurun haske la'ihun mai bayyana, alaha lahu ya bayyana masa bi yathriba a Makka, abun a Madina, Yathriba a Madina, wato hasken manzala sama ya bayyana a Madina, ya shiga garin Madina, haske ya bayyana, ma'ana haske na annabta da haske na shari'arsa. Rasulun Shi manzo ne, atanna nasa'ihu, wanda nasihu suka zo mana, min ladaihi, daga gare shi. Zari'atu amsali, hanya ta irina na wajen samun kusanci ga manzala sassama, ladayya a gare ni, mada'ihu shine ita yabonsa, ita yabonsa. Kama fassala durran nafisa dhumuruzu, kama yadda az-zumuruzu wani nau'i ne na lu'lu'i, fassala ya rarrabe ad-durra lu'lu'i an-nafisa mai tsada. Wato kama wani lu'lu'i ne aka kawo wani lu'lu'i aka masa zane, aka masa ainihin ado a jikinsa. To haka nan nake yabon manzon Allah ya sama ƙayataccen yabo domin ya zama hanya na wanda zan samu tsira gobe kiyama. Wato sahabban manzon Allah sama duk abin da ya faru sai su ce fidaka abi wa ummi, na ba da fansan raina, abin nan ranka da mahaifiyana da mahaifina. To akan wani abu ya same ka gara ya sami mahaifiyata ko ya same ni, ya samu mahaifina. Ko fidaka nafsi ya rasulullah, na ba da raina fansan ka, duk abin da zai same ka ya same ni inda mai matsala ne. To shine ana yake cewa shi ya ba da ransa da safe da yamma, shine ma'ana ransa yana tafiya da safe ga manzala sa sama, kuma haka nan wara'ihu kuma mai tafiya da maraice ne. Alghadawatu shine tafiya da safe, arrauhatu kuma tafiya bayan rana tayi zawali. Da ya ce lil habibi ga abun so. Mun fassara kaman alhabib ba abun nan masoyi, in kace masoyi zai ɗauka, amma masoyi abun so ake nufi ba mai so ba. Almuhibbu shine mai so, alhabibu kuma abun so shine almahbub. Kaman alqatilu ne, alqatilu almaqtul ake nufi, abun nan abun kashewa. Haka aljarihu almajruh, abun yi wa rauni, abun yi wa rauni. To sai ce haske ya bayyana na manzala sallama a Yathriba, wato shine Madina. Asalin da sunanta Yathriba ne. Da manzala sallama ya shiga yabin ne ya kaure koma Madina, sai ya ji ba son a dinga ce mata Yathriba, don ma'ana Yathriba yana aibantawa, Yathribu yana aibantawa. So sai ya ambace ta Almadina, babban birni, ko At-Taiba, At-Taba, gari mai tsarki. To sai aka ci gaba da ambatonta da haka din. Shi yasa yana daga cikin abin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake cewa da bai kamata Alfazari ya dinga amfani da kalmar Yathriba a wajen Madina ba. Kamar can da yake cewa bi Yathriba nurul lin nubuwati la yathbu wa gharraka min hasal mubatinu ha harb. Bi Yathriba, da sai ya faɗi sunan Madina wanda ba wannan ba, kuma in zai iya sawa baitin bai kare ba sai ce bi ɗaibata nurun, ɗaibata. In ya ce bil Madinati wannan zai karya, ma ɗaiba fa kaga sunanta ne. To nan ma da zai ce alaha lahu nurun bi ɗaibata la'ihu, kuma baitin bai karye ba. Ya cire kalman Yathriba tunda kalman ba ta da daɗi, manzo Allah ya riga canja ta. To sai ce manzo ne wanda nasa'ihu nasihu suka zo mana daga gare shi. An-nasaih jam'u nasiha. Me ake nufi da nasihu a nan? Alkhairai. Rasulun atatna min ladaihi nasaihu, wato manzo ne wanda nasaihu alkhairai suka zo mana min ladaihi daga wajensa. Kalmar nasiha ta nufin alkhairi kawai, ba tana nufin wa'azi kawai ba. Wa'azi alkhairi ne, shi ma ka kira mutum ka masa nasiha ko ka bashi shawara ko ka masa faɗa, duka yana cikin kalmar nasiha saboda alkhairi ne, amma ba ana nufin kalmar ta takaita akan wannan ba. Idan mutum ya baka ₦10 to ya maka nasiha. In mutum ya gaishe ka ya maka nasiha. In ya ziyarce ka ya maka nasiha. Duk wani abu da mutum zai maka ko sake maka fiska ya maka nasiha. Shine ma'anan nasiha din. In ya baka haƙƙinka ya maka nasiha. In bai baka haƙƙinka ba bai maka nasiha ba. To shi yasa manzo Allah sun aya ce ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha lil umma. Kaga ballagha risala shine wa'azin ai. Ya sauke amanan da Allah wa nasaha yayi wa al'umma nasiha, ma'ana ya yi musu alkhairai. Ya yi musu alkhairai, ya duk abin da suke buƙata inda zai iya ya yi musu na alkhairai. To shi yasa ake cewa addinun nasiha. Addini nasiha ne. Ma'ana addini alkhairi ne gaba ɗayansa. Domin a kalmar nasiha tana nufin iradatu jumratul khairi hiyazatan li hazil mamsuhi lahu. Kai nufin alkhairi shine kai nasiha kenan. Domin mutum ya samu wani abu na rabu. To kaga abin nan addini nasiha ne, aka ce lima, aka ce lillahi nasiha ne ga Allah. Sai ka ce wa'azi ne ake wa Allah addini? Ha.
Addini bawa Allah haƙƙinsa ne, shine ma'anar nasiha ne ga Allah, bawa Allah ne haƙƙinsa, ka yi imani da shi, ka ji tsoronsa, ka girmama shi, ka bauta masa shi kaɗai, kada ka masa shirka. Duk wannan nasiha ne ga Allah. Nasiha ne ga manzanni Allah, ka yi imani da su, ka daraja su, ka girmama su, ka yi musu da'a. Nasiha ne ga littafin Allah, addini, ma'ana addini imani ne da alƙur'ani, da bin alƙur'ani, da girmama alƙur'ani. Nasiha ne ga shugabannin musulmi, yi musu addu'a na alkhairi, yi musu da'a, duk yana cikin nasiha din. Yarda ce da shugabancinsu, duk yana cikin nasiha din. Malamai kuma za su iya musu nasiha ko wanda suke sama da su. Nasiha ne ga al'umma gaba ɗaya, ma'ana alkhairi ne ga al'umma kuma gaba ɗayanta. Saboda haka in ma wa'azi ya shiga, to ya shiga wani ɓangare ne na kalmar nasiha, amma ba shine mai ba, ba shine nasihan gaba ɗaya ba. Shi yasa a nan nasihohi sun zo mana daga wajen manzo Allah, ma'ana alkhairai, abubuwa nawa muka samu da sababin manzo Allah sallallahu kila ba don shi ma da an halakar da mu a yanzu saboda sabawa Allah subhanahu wataala da ake. Muna samun alkhairai da yawa da sababin sa. Sai ya ce zariyatu amsali da dai shi ya ɗauki hanyar yabo, yana ganin yabon manzo Allah sallama shine hanya ta irinsa da zai samu tsira. Lalle yabon manzo Allah muhimmin abu ne, muhimmin abu ne, kuma so ne yake sa a yi yabon. To in yabon na gaskiya ne kuma za a masa biyayya. Kaga sahabbai sun yabe shi, su Abubakar, Umar, Sayyidina Aliyu, duk sun yabe shi, kowa ko ta hanyar waƙe ko kuma ta hanyar zube sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yabe shi a gaban sa din bai hana ba. Su Hassan bin Sabit sun yabe shi, su Abdullahi bin Rawaha sun masa yabon da wani ma a yanzu bai zai iya yin wannan yabon ba, kuma duk ya karɓa. To kaga a sai yabon yana da muhimmanci domin ƙara ɗaukaka darajar manzon Allah ne da sanin muhimmancinsa. To sai siffanta yabon da ƙayatacce shine ya ce kama fassala durran nafisa zumurrud, kamar yadda lu'ulu'i yake rarrabe lu'ulu'i mai tsada, ma'ana ake masa ado da lu'ulu'i. Kenan in za ka yi yabonka ka yi shi mai kyau, wanda zai ba da ma'ana, wanda zai ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace munal qalbi law nala al muna bi iqtirahihi ziyaratu man qada al wara bi salahihi siwa man aba faqtadahu bi silahihi dhunubi arju mahwaha bi imtidahihi wa kam ghariqin fi lujjatin wa huwa yanfuzu. Yace wa huwa yanquzu, wa huwa yunqazu ne, wa huwa yunqazu. Munal qalbi, burin zuciyata, abin da nake buri a zuciyana, launa lal muna, da a ce zuciyan da ta samu burinta biqtirahihi, da nemanta, wato abin da ta nema ta yi burinsa, to ni burin zuciyana shine ziyaratu, ziyartan man qadal wara, wanda ya jagoranci talikai bi salahihi, da gyaransa, shine ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce me burin ka a duniya, sai ce ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace siwa man aba, manzon Allah ya qadal wara, jagoranci talikai bi silahihi, bi salahihi, da gyaransa, wato cikin kwanciyar hankali da kalamai masu daɗi. Siwa man aba, sai fa wanda ya ƙi jawon, faktadahu, ya jawo shi da ƙarfi, bi silahihi, da makaminsa, wato wani kuma yaƙi ne yasa ya dawo kan hanya, sai da yaƙi, wani nasiha, wani kuma da yaƙi, saboda allawmu lil hurri abin nan, wallawmu lil hurri muqimun radi'un wal abdu la yurdi'uhu illa al asa. Wani in ka zarge shi akan abin da yake kawai, in dai ya san me yake, to zai bar wannan abu in mara kyau ne, amma wani sai an haɗa da sanda, sai an haɗa da duka kafin ya bar, ya gane cewa wannan abu fa ba abu ne mai kyau ba. To wasu kam an haɗa da makami. Zunubiya, zunubaina, arju mahawaha, ina fatan shafe ta bimtidahihi, da yabonsa, yabon da nake maza sama, ina fatan ina tawassuli da shi, don shi ma ibada ne, wato Allah ta'ala ya yafe min zunubaina da sababinsa. Wa kama ghariqin, da yawa wanda ya dulmu ya fi lujjatin, a cikin zurfin kogi, wa hawa yunqazu, alhalin ana tsamar da shi. Wato da yawa ne zai je tsakiyan kogi kuma ne sai ya shiga ya fito da shi. Kaga dai ƙarshen halaka kenan, ka ganka tsakiyan teku, amma wani sai ya shiga ya fito da kai kuma. Da yawa an samu, wani kuma ya tafi ta can. Idan ba a ɗebe tamani daga rahamar Allah. Wannan dai Alfazari ya ce mana burin zuciyansa shine ya yi ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai in ka ji kana burin ka ziyarci mutum, to kana son sa ne. Kana son sa sai kai burin ka ziyarce shi. Wannan abun yabo ne. Lokacin da yake raye, idan kana musulmi, ai ba haka nitsu ba sai ka je ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi ya ganka. Ko a nan duniya za ga in wani yana jin labarin wani ko yana hango shi daga nesa yana son sa, to duran da ya haɗu da shi zaka ga ya cika da farin ciki. To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ce wanda ya jawo talikai da bisalahihi, da gyaransa kenan. Asali idan zaka shiryar da mutum zaka fara da ruwan sanyi ne da hikima. Shine udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah da ta hanyar laluma, ta hanyar hikima. Wa qula lahu qawlan layyinan. Haka aka gaya wa abin nan Annabi Musa da shi da annabi Harun su gaya Fir'auna magana mai taushi. To haka manzo da samaye. To amma aka ce sai dai wanda ya ƙi siwa man aba. To za ka ce faqtadahu, sai ya cinyo shi da ƙarfi bisilahi, da makaminsa. Kaga ƙada ja a hankali, iqtada kuma ja da ƙarfi kenan. Kaga an ƙara hamza da ta, muka ce ziyadatul mabna tazidu ala ziyadatil ma'ana. In ka ce qaduma, wane ya me kenan? Ya gabato. In ka ce taqaddama ma ya gabato ne, amma taqaddama yana nuna akwai dagewa a cikin abu, akwai dagewa, akwai ƙoƙari. Kaduma kuma cikin sauƙi. In ka ce alima, me kenan? Ya sani. Ta'allama fa, ya sani ta hanyar koyo. Kaga sai da ya dage ya sani kenan. Kaga alima kuma kawai kila ma yana wucewa aka faɗi ilimin kawai shikenan ya san shi. Sallah saloli biyar wajibi ne, ba wani wahalan da ka sha, ba wahalan Allah ɗaya ne, ba wahalan da ka sha. To kaga shi ake cewa alhilmu bitahallum, alilmu bitta'allum. To wannan ziyadatul mamna yana nuna dagewanka abun kenan, akwai ƙoƙari. To fakta da ƙarfi ƙarfi kenan ake abun nan ake jawo su. To da sai da makami kenan. In ya gagara nasiha ba ta yi amfani ba, sai ya amfani da makami. Duk dai taimaka maka ake yi. Kila tsoron makamin ya saka musulunta, kuma sai musuluncin kai kyau, musuluncin kai kyau. In kuma ka ƙi har aka kashe ka, to zai zama wa'azi ga wani, shi kuma ya musulunta domin tsoron shi ma kar a kashe shi. To sai ce yana tamanin yafewan zunubansa da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Almahu shine shafewa. To sai ce wa kam ghariqin fi lujjatin, ghariqin ai ghariqin kenan, wanda ya dulmuya. Lujja shine zurfin kogi, qa'rul bahr, fi bahri lujjin kenan. Lujja ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal amali fiha sufuna. An ce lujja wato abin nan kenan, zurfin kogin kawai. To wanda yake fada cikin tsakiyan kogin, cikin zurfinsa, wani ya shiga kuma ya tsamo shi, ya ce to bare zanubansa, yana tamanin insha Allah da ya samu wato ainihin a yafe masa su. Kuma ka gana akwai tawabu a cikinsa, ya nuna yana da me, yana da zunubai. Har abada mutum bai isa ce bai da laifi ba, sai dai ya yi ta addu'a Allah ya yafe masa laifi. To amma akwai wanda a yanzu suke ganin kawai su ba su da wani laifi kawai, ba tunda suna istighfari kullum suna ga ba su da laifi. To kaga wannan wahayin shaidan ne. Eh, shaidan zai kai kai baro ka, Allah kuma baya son haka, yana son mai tawazu'u ne. Yace bi madhin nabi yaqta zamanaka turshadi bi nazmin wa nasrin in adaqta musarmadi bidhalika tahza bin na'im al mu'abbadi رضا الله في مدح النبي محمد ولا تغفل الإطناب في النثر في النظم والنثر. Yace bi madhin nabi, da yabon annabi, iqda ka yanke zamanaka zamaninka, turshadi sai a shirye ka. Wato ka yanke zamaninka da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cika zamaninka da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi nazmin, da waƙe. Shi nazmin shine magana da aka tsara ta aka yi ta waƙa. Wa nasrin, da kuma zube. Kaga nazmun bi shi'rin kenan, nasrun kuma bi basdin, magana da aka yi ta ba waƙa ba. Dukkan yaba kai bi da wanda ya yabe shi da waƙe da wanda ya yabe shi da zube duk ɗaya ne, duk yabo ne. Yace in adakta, in kana da iko, musarmadi, abun tuturnarwa, wato har abada, har ka mutu kawai kana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene yabon? Shine alwasu bil jami, ka dinga ambatonsa Da siffofinsa waɗanda suke na yabo, wanda za a jinjina masa da su, shine yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bizalika tahza, da wannan ne zaka rabbanta bin na'imi, da ni'imomi almu'abbadi ko almuwabbadi, an ci in ka gana maka cire amsa, wato na har abada. To ai son sa ne dai saka yabe shi, son manzon Allah sallallahu alaihi babban al'amari ne, in ba ka son sa kai ba musulmi ba ne. Yace ridallahi, yardan Allah, fi madahin nabi, yana cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadin, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don kishiyansa shine kushe manzo Allah sallallahu alaihi. In ka kushe shi to ka samu matsala, ka yi riddama. Duk wanda ya aibanta manzo sama ya bar musulunci. To kaga yabonsa kishiyansa ne, dole kai zama kana da yabon manzo, kana yabon manzo sama a zuciyanka da a baki. Yace wala tughfilil itinaba, kar ka rabkana daga yawaitawa fi nazmi, a wajen waƙenka na yabon manzo sama, wan nasri, da kuma zubenka na yabon manzo Allah sama. Saboda al'ada mai yabo yana itinabi. To da ya ce ka yanke zamaninka bi madhin nabi da zamanaka turshadi, ka yanke zamaninka da yabon manzon sama zaka shiryu, ma'ana ka bar yabon wasu ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi. Kar ka dinga yabon wasu 'yan siyasa ko wasu sarakuna ko mai, a'a, ka dinga yabon manzon Allah sallallahu alaihi. Kar ka shagala da yabon mutane ko masu baka kuɗi, ka bar yabon manzon Allah. Shine abin da yake nufi. Ba ana nufin ka daina ibada ya zama kullun yabo zaka dinga yi ba, a'a. In zaka yaba, ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don saboda mawaka suna yabon abubuwa da yawa, kamar yadda wani yake cewa da'il qawla fi wasfil Ghazali, da'il qawla fi dhikril Ghazali wa wasfihi, wa dammir ala athari dhaka wa affihi. Ka daina siffanta barewa, kana ta yabon barewa kana siffanta ta, ka share wannan kawai, ka abin nan, ka halakar da shi, mana ka bar duka wa'annan ka koma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake faɗa a can baya, ina ji mun karanta ko a gaba ne, yana cewa tarakna zuhairan bil baqi'i fasahmadi bidaran ila nurin bi yathriba mus'idi. Saboda haka kaga abin nan ya bar irin yabo na jahiliya ya koma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana yabon mutum to kana son sa ne, shi yasa kake yabon sa. Dole ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da waƙe ko da abin nan. Sai dai yabo na waƙe yafi me, yafi yaɗuwa. Yanzu yabon da sahabbai suka yi manzon Allah yana da yawa wanda ba na waƙe ba, amma ba za ka ji shi a bakin mutane ba. Amma irin wanda su Sayyidina Ali suka yi, irin wanda su Hassan bin Sabit suka yi, irin wanda su abin nan Abdullahi bin Rawaha suka yi, irin wanda Ka'ab bin Zuhair yayi, duka wannan zaka dinga jin su, akwai su a littattafai kuma ana haddace su. To su sun fi abin nan, sun fi yaɗuwa. To ya ce zaka samu ni'ima da wannan, da yardan Allah subhanahu wataala. To zai ya ce wala tughfilil itinaba, karkarab kana gabarin yawaitawa a wajen yabonka. Al-itinab shine yawaita abu, amma muna da itinabi a balaga, domin kalmar larabci zai zama tana da ma'ana kuma a istilahi kuma ba ta wani ma'anan da ka ganin al-itinaba ana nufin yawaita yabon. Amma balaga sun kasa a ilmul badi, an kasa abin nan magana kashi uku. Akwai al-ijaz, akwai al-musawa, akwai al-itinab. Al-ijaz shine lafuzan ba su kai ma'anan yawa ba, lafazin ɗan kaɗan ma'anar mai yawa, kamar ma qalla lafzu wa kasura ma'ana, kamar muktasar kenan. Saboda haka lafazin ɗan kaɗan, amma da za a fitar da ma'anan kuma to dogon bayani ne. Akwai almusawa da lafazin da ma'anan ya zama duk ɗaya ne, gwargwadon fassaran shine gwargwadon bayanin kawai. To akwai al-itinab kuma wanda lafuzan sun fi ma'anan yawa, lafuzan wasu lafuzan da ba a faɗe su ba ma ma'anar za ta fito, shine itinabi kenan a magana. Kowanne akwai wajahinsa, inda ya dace kai ijaz kai, inda ya dace kai itinabi kai. Yanzu kaman karantarwa ne, in kana karantar da ɗaliban ilimi ana buƙatan ijaz, ka ɗan dinga ka dinga kawo lafuza masu ɗauke da ma'ana da yawa, su za su fahimta. Amma in ba ɗalibai kai karantarwa ba, ana buƙatar itinabi, ka ƙara faɗaɗa bayanai don mutane su gane. In ba haka ba to za ka bar wani akan kuna. To nan itinabin da yake nufi yawaita yabon, ba wai ka kawo lafuza da yawa ma'anan kaɗan ba, da lafuzan da ma'anan duk su zama suna da yawa. Kaga kalmar lugan yake nufi ta itinabi, wato yawaitawa kawai, shine ma'anan al-itinab. To a nan yawaitawa ba ana nufin kuma ka wuce gona da iri ba.
Ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi da abin da bai siffanta da shi ba, wannan al'ada ne na yan bidiya. Ka yabe shi da abin da ya siffanta da shi. Suna nan da yawa, Allah ya yabe shi, manzon sama ya faɗi darajojinsa, sahabbai sun faɗa, ka tsaya iya nan inda Allah ya tsaye da kai. Amma kar ka wuce gona da iri wajen yabonsa, a ce wai ka faɗi duk abin da ka ga dama a yabon manzo Allah sallallahu alaihi, ba ka yi laifi ba, a'a, za ka yi laifi. Don manzo sama ya ce la tuduruni kama atratin nasara al-masih ibn maryam fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yanda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon annabi Isa alayhi salatu wasallam, har suka ce ma Allah ne ko dan Allah ne. Yace ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzon Allah. To manzon sama ya sani, shi yasa yayi kashedi. Ya san wasu za su wuce gona da iri su kai shi matsayin Allah. Sai ya ce bai yadda da wannan ba. In ka bashi haƙƙin Allah to ka yi ridda, ka bar musulunci gaba ɗaya, kuma baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga itinabi yawaita yabon ba ana nufin wuce gona da iri. Manzon Allah sama yayi kashedi, kaman kabarinsa ne, ya ce la tattakhizu qabri aidan, kar ku riƙa kabari na wurin kai kawo, don ya sani wasu za su zo su sake komawa har su bauta wa manzo Allah sallallahu alaihi, su bauta wa kabarin sa, sai ce shi bai yadda ba. Kuma yayi addu'a la la tajal qabri wasanan yubadala, kar ka sanya kabari na ya zama gunkin da ake bauta. To shine Allah ya bashi kariya. To saboda haka ba wai duk abin da ya zo maka kawai ka faɗa. Yanzu kaga yan bidiya su duk abin da ka faɗa akan manzo sallallahu alaihi in dai ne yabo ne kawai, kai ka burge ne kawai, ko da kalma ce ta ridda ko ta shirka. A ba haka ba ne. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka tsaya iya haƙƙin manzo sa, iya siffofinsa, kuma yana da abun faɗa na yabon mai yawa. Kuma duk yabonka da za ka yi, ai ba za ka faɗi abin nan su Abdullahi bin Rawaha, su Hassan bin Sabit da sauransu. Yanzu wani yabon dunkulelle ne, amma ya fi kowane irin yabo. Kan yanzu Abdullahi bin Hassan bin Sabit ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qaddu aini wa afdala minka lan talida an-nisa. Ka an halicce ka baka da wani aibi a halittanka, kamar ma kai ka tsara yadda za a halicce ka. Yace ba a taba mace bata taba ba, ido na bai taba ganin wanda ya kai kyanka ba, kuma mace bata taba haifan wanda ya fi ka ba. Shikenan, ba wata mata da ta haifi wanda ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga shine afdalul khalq, kuma bai da aibi a halittansa ko kaɗan. Shikenan an gama. Duk abin da zaka faɗa, ko ka siffanta fiskansa ko hancinsa ko ƙirjinsa, dai yana cikin dai ba wanda ya kai shi mai kyau. An halicce shi yadda ya dace, ba inda za a gani halitta manzo Allah ka ce a hancinsa nan da kaza ya zama, ko bakinsa ko kunnensa ko ƙirjinsa ko ƙafafu ko tsawonsa da ya kamata ya zama kaza, ko kansa ko ga kowanne ya dace a inda yake. Kaga an gama yabo kenan. Sai wata daraja za ka faɗa kuma babu wata mata da ta haifi mai darajansa. Shikenan an gama. Saboda abin nan iya nan in ka tsaya ma yayi. To in za ka yi tafsili kuma ka faɗi dalla-dalla, to ka tsaya akan abin da ka sani, kar ka faɗi abin da baka sani ba. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka tambaye, kar ka faɗi abin da baka da ilimi akan sa, don Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Da wanda za ka faɗa ya zama akwai wahayi, alqur'ani ne ko hadisin manzo sama ko kuma bayanin sahabbai. Ka karanta a tafsiri, ko manzo Allah ne ya faɗi wata falalansa wanda ba a sani ta sai ta hanyar wahayi, ko sahabbai ne suka yi bayanin halittansa da wasu abubuwa da suka faru wanda su Imam Tirmidhi sun rubuta a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, an ruwaito a littattafan hadisai, sai ka tsaya iya nan kawai, shikenan ka gama masa yabo. Amma in ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa, to Allah zai tambaye ka ranar alkiyama don kai ƙarya. Yace laqad sharaha al-maula li Ahmad sadrahu kama hadda anhu litakhayyuri wizrahu وقد كان قبل البعث أنقض ظهره رسول كريم قدم الله أمره على كل نهي قد تقدم أو أمري. Yace laqad sharaha al-maula, Ubangiji maula wato mai jibinta al'amuran bayansa shine Allah. Daga cikin sunan Allah akwai maula ko siffofinsa. To Ubangiji ta'ala ya yalwata sadrahu ko li Ahmad ga annabi Muhammad sadrahu kirjinsa wajen karɓan gaskiya da gano abin da ke daidai. Kama hadda anhu wizrahu, kama hadda wizrahu, kama yadda ya sare da nauyaye nauyayensa anhu gabarinsa litakhayyuri saboda zaɓinsa da ya abin nan ya sauke masa wani nauyi da yake kansa, ko na wasu abubuwa da ya a zamanin jahiliya duk aka yafe masa, ko wasu abubuwa da ya wanda Da ba su ya kamata ba, kuma ba sabon Allah ba ne. Liyan gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wa qad kana qabla al-ba'th anqadha dhahrahu, wa qad kana anqadha dhahrahu, shi wannan nauyin wa qad kana ya kasance anqadha ya nauyaya zahrahu bayansa, ko ka ce anqadha zahrahu ya sa bayansa yayi ƙara saboda nauyi, qabla al-ba'th kafin a aiko shi a zamanin jahiliya. Rasulun manzo ne, karimun mai kyauta. Kalman karimun tana zuwa da ma'anan mai daraja, tana zuwa da ma'anan mai kyauta. Saboda karimun mai daraja ne kuma karimun mai kyauta ne, duk ya haɗa siffofin. Qaddama Allahu amrahu, Allah ya gabatar da al'amarinsa ala kulli nahyin, a bisa kowane hani ta kaddama da ya gabata, au amri ko umarni, ko ka ce qaddama Allahu amrahu, Allah ya gabatar da umarninsa ala kulli nahyin, akan kowane hani kad taqaddama da ya gabata, au amri ko kuma wani umarni da ya gabata. Ma'ana kenan Allah ya gabatar da amrahu umarninsa, sai ka ƙara da wa nahayuhu da haninsa, ala kulli nahayin a bisa duk wani hani da wani annabi yayi, shine ma'anan kad taqaddama da ya gabata na wani annabi, au amri ko wani umarni da wani annabi ya bayar. Ma'ana an fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran wato annabawa gaba ɗaya. Idan yayi magana to kuma maganarsa ita ce a gaba. To da aka ce manzon sama Allah ya yalwata kirjinsa, ya yalwata kirjinsa don karɓan gaskiya. Idan Allah yana nufin ka da rahama da karɓan gaskiya, to sai ya yalwata kirjinka, an faɗi gaskiyan sai ta shiga. Amma Allah ba nufin ka da shiriya, to in an faɗi shiriyan ko gaskiyan sai ƙirjin ya matse haka, bai zai shiga ba, sai dai ya koma, sai ka ji kawai kai san baka yadda ba. To duk in an ce Allah ya yalwata ƙirjin mutum, ma'ana yalwata shi don karɓan alkhairai da gaskiya. To da haka duk wanda ka gan shi akan shiriya, to Allah ya yalwata kirjinsa ne, ya faɗaɗa ƙirjin sai shiriyan ta samu shiga. Wanda yana kan ɓata kuma, to Allah ya ƙuntata ƙirjin ne, sai zama shiriyan ba za ta shiga ba, ba inda za ta shiga ba, faɗin ƙirjin bai kai shiriyan ta shiga ba, zuciyansa faɗin ta bai kai shiriyan ya shiga ba, sai an buɗe zuciyar tukunna. Kamar yadda Allah ta yake cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu, wa man yuridillahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil islam, wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To kaga duk wanda Allah yake nufin zai shirye shi ga musulunci, to zai yalwata kirjinsa, sai shiryan ta shiga. A faɗaɗa ƙirjin da musulunci ya zo kawai da bayanai sun zo sai su shiga, sai ya karɓi shiryan. Wanda Allah yake nufin batar da shi kuma zai sanya kirjinsa ya zama mai kunci, ya zama a kuntace, kamar mai ƙoƙarin hawa sama babu tsani, yana son ya hau sama babu tsani, kuma dole sai ya hau sama, kaga ya shiga cikin damuwa. To haka Allah yake yalwata ƙirjin wanda yake son sa da shiriya, sai kaga ya fahimci gaskiya. Wani kuma duk bayanin da kai bai zai fahimta ba, saboda ƙirjin yana nan yana dunkule. To duk wanda ya gano gaskiya, Allah ne ya yalwata ƙirjin. Lokacin da sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar da sauran sahabbai cewa zai haɗa Qur'ani wuri ɗaya, ai Sayyidina Umar ya ce bai kamata a haɗa shi ba, tunda a zamanin manzon Allah ba a rubuta an haɗa wuri ɗaya ba. Ya za ka yi abin da manzon sama bai yi ba? Sai ce alkhairi ne zan yi shi, saboda tsoron kada mahaddata alqur'ani su ƙare a nemi qur'anin a rasa. Domin a mawqi'atul yamama, lokacin da aka yaƙi wanda suka yi ridda, an kashe sama da mutum 70 mahaddatan alqur'ani. To suka yi ta bugawa, wannan ya kawo hujja, wannan ya kawo hujja. A ƙarshe sai na Umar sai ya sallama, ya yadda lalle a me abin nan, a sorry ba na akasa kissan na rubuta Qur'ani. Sai na Umar ne yake cewa Abubakar ya rubuta. Sai na Abubakar ya ce ya zai abin da manzo sama bai yi ba, hakan din ne ko? To a ƙarshe dai sai na Abubakar sai ya gane cewa rubuta alqur'ani alkhairi ne, sai ya rubuta. To Allah ne ya yalwata ƙirjin sai gane abin da Umar yake gaya masa ɗin nan gaskiya ne, sai ya yadda aje a rubuta. To ba wannan yake so in kawo ba, amma shi ma akwai yalwatan ƙirjin. Sai na Umar lokacin da sai na Abubakar ya ce zai yaƙi wanda suka hana zakka, sai na Umar ya ce a'a, ya za ka yaƙi mutane da suke cewa la ilaha illallah? Ba manzo sun ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Allah ya ce, manzo sama ya ce an umarce ni yaƙi mutane sai sun ce la ilaha illallah, in sun faɗa sun kiyaye jinanansu da dukiyansu, sai dai haƙƙin musulunci.
To sai na Abubakar, abun nan, sai na Umar ya ce masa ai az-zakatu min azami huquqi, zakka daga cikin manya-manyan haƙƙin la ilaha illallah. Yace wallahi da za su hana ni ƴar ƙaramar akuya inda suna ba da ita a zamanin manzo sun, ya ce wallahi zan yaƙe su. Yayi ta kawo Umar hujjoji. To sai na Umar a ƙarshe sai ya ce wa sharaha Allahu sadri bima sharaha bihi sadra Abi Bakar fa araftu annahu al-haq. Sai Allah ya yalwata kirjina irin yadda ya yalwata ƙirjin Abubakar, sai na gane cewa abin da yake son yayin gaskiya ne, sai goyi bayansa. To kaga daɗin ba yalwata kirjinsa ba sai bai gane ba, daga baya sai ya gane. So da haka in Allah ya yalwata kirjinka zaka gane gaskiya. To shi yasa malamai suka ce to me ma yalwata ƙirjin ne? Yalwata ƙirji shine alfatahu bi izhabi ma yasuddu anil idrak. Allah ya buɗe kirjinka ya tafiyar da duk abin da zai tare ka baka fahimta ba, baka fahimci gaskiya ba, Allah ya fitar maka wannan, to shine ya yalwata kirjinka. In ya barka da wannan dottin to ba za ka gane inda gaskiyan take ba, ba za ka fahimci gaskiya ba. So da haka sai Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah sallama wajen karɓan gaskiya. To sai ce kamar yanda ya sarayar masa da nauyinsa wanda an qadha zahrahu, ya nauyaya bayansa qabla al-ba'si, kafin a aiko shi. To wannan fassaran alam nashrah ne, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Allah ya ce ba mu yalwata kirjinka ba, faja'alnahu fasihan wasi'an rahiban. Mun sanya kirjinka mai yalwa, mai faɗi don karɓan gaskiya. Duk abin da ya zo na gaskiya to baka da kuncin da zaka kasa gane shi. Yanzu wani abun kana mutum bayani sai ina samci bai zai fahimta, to kunci ne a cikin kirjinsa. Ji abun gaskiya ne sai ya kasa fahimta. To sai ya ce abun nan wa bana anka wizrak, kuma mun sarayar maka da nauyinka allazi anqadha zarak, wanda ya nauyaya bayanka. Haka ake fassarawa ya nauyaya baya. Amma al-inqabu shine as-sautu alladhi yusma'u min thiqali al-haml, wato sautin da ake ji saboda nauyin abun da aka ɗauka. Yanzu wanda suke ƙauye sun sani, jaki idan aka ɗoro masa itace, kaga za a yi dami ta nan ɓangaren, nan ɓangaren, a ɗora wata ɗoriya. To in yana tafowa ya kake ji? Za ka ji ƙiƙiƙi ƙiƙiƙi. To wannan ƙiƙiƙin shine al-inqabu alladhi anqadha zahra, wato yasa bayanka yana ƙara, wanda yasa bayanka yana ƙara saboda nauyin abin da ka ɗauka. Saboda haka in ka ce yasa bayanka yana ƙara kawai kila wani bai zai ga, ya ce wanda ya nauyaya bayanka. To da ya ce qabla albasi, kafin aiki, haka wasu suka fassara. Ma'ana abin da aka ɗauke wa manzon Allah na nauyin nan shine wasu abubuwa da yayi a zamanin jahiliya, a lokacin babu annabci. Amma fa abun ba shirka ba ne, ba sabon Allah ne irin wanda mutanen jahiliya suke ba. Kaga manzon Allah bai taba shirka, bai taba shan giya ba. Duk wanda ake na jahiliya Allah yana tsare annabawa don kada bayan ya zama annabi kuma wani ya zo ya ce da ba kai ne muke kaza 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 da kai ba. Babu wannan. To amma akwai abubuwan da manzalarsa suma da ya zama annabi ko da halal ne ya daina su ai. Akwai abun da girma yakan sa ka bar wasu abubuwa, ko da wani matashi zai yi ba matsala ba ne shi a wurinsa, amma kai in kai kuma sai a ga cewa wannan abun aibi ne. Wasu suka ce shine ake nufi da wannan, wasu suka ce a tarkul auladinsa ne, barin abun da wato abun da yake abun nan, abun da ya kamata ya kaza ne sai bashi sai kaza, wancan din ma daidai ne. Wasu suka ce a annabta ne, nauye-nauyen annabta ne aka rage masa, domin annabawan ba an ɗora musu abubuwa masu nauyi, kamar a ce yanzu idan kuka yi laifi sai kun yaƙi juna kafin a yafe muku, sai kun kashe juna, ko najasa taɓa jikinka sai ka kankare wurin, in riga ne sai ka yanke wannan wajen tukunna ta tsarkaka, ko makamancin wannan. To duk an sauƙaƙe wa manzo Allah, an mai da addinin sa ya zama mai sauƙi. To sai ce annabi ne wanda Allah ya fifita shi akan, ya kaddamar da al'amuransa akan wato sauran annabawa, wato umarninsa da haninsa yana gaba da na sauran annabawa. Wannan yana nuna kenan shari'ar manzo sama ta shafe dukkan shari'o'i, ta shafe dukkan shari'o'i. Wa anzalna ilaykal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, wa anzalna ilaykal kitaba, ba shi nake nufi ba. Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayhi. Muhaiminan alayhi ay hakiman alayhi. Alman saukar maka da alqur'ani don ya zama mai hukunci ga sauran littattafai.
Wanda suka gabata, ya gaskanta su kuma ya hukunci a kansu. Shi yasa abin nan duk wata shari'a kuma shari'ar manzo sama ta shafe ta. Lokacin da manzo sama ya ga sai na yana riƙe da wasu takaddu na at-taura, ya ce wallahi law raja'a Musa ma wasi'u illa tibani. Da ne Musa zai dawo ya ƙwace su, ya ce ba abin da zai yalwace shi sai dai ya dawo ya bi ni. Kuma annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani. In ya sauko da wani shari'a zai hukunci? Da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da shari'ansa ba. To kaga shine ma'anan Allah ya kaddamar da qaddama Allahu amrahu ala kulli nahyin qad taqaddama aw amri. Allah ya gabatar da umarninsa a duk wani umarni da ya gabata ko haninsa da duk wani hani da ya wato ainihin gabata. Sai ce ana fa'ala ahli al-fada'ili fadluhu wa saddaqa minhu al-qawla fil birri fi'luhu falaysa ala al-itlaqi fil khalqi mithluhu ra'ufur rahimun la yukallifu badluhu wala afuhu ibda'a bu'sin wala uzuri. Anafa manzala ya ɗaukaka ala ahli al-fada'ili, anafa fadluhu, falala manzo sama ya ɗaukaka ala ahli al-fada'ili akan masu falala, wato ya fifici dukkan wani mai falala, ba annabin da ya kai shi daraja. Wa saddaqa minhu al-qawla fil birri fi'luhu, wa fi'luhu aikinsa saddaqa minhu al-qawla, ya kanta maganarsa fil birri a wajen da'a, wato in ya faɗa yana cikawa. Falaysa ala al-ilaqi fil khalqi mislu, falaysa mislu, babu wani abu irin sa fil khalqi cikin halitta ala al-itlaqi a bisa saki saki babu kaidi. Ba za ka ce sai wane ba, in ka ce ba irin manzo Allah a mutane shikenan. Ba za ka ce kuma a sai dai wane, ko a halitta Allah ka ce sai dai wane, a'a, kowa da kowa kawai. Ra'ufun mai tausayawa ne, rahimun mai jin kai ne, la yukallifu bazluhu, wato bayarwansa baya lizimta ibda bu'sin, wato bayyanar da buƙata. Wato in zai bayar baya lizimtan sai ka roƙa kafin ya baka, ba sai ka bayyanar da talaucinka ba kafin ya baka, ko baka bayyanar ba zai baka. Wala afuhu, haka nan shi kuma afuwan sai maka afuwa baya kallafawa wala uzurin, wato wani uzuri, ko kuma ba sai da uzuri ba. Zan da in sake fassarar nan, ma'anan nake son ta fito kafin fassara. Wala uzurin, wato in zai maka afuwa ba sai ka kawo hanzari ba, ba sai ka zo ka tuba ba, ka ce wallahi ba da gangan ne ba kaza, a kawai zai iya maka afuwa ko da ka masa laifi. Amma wannan akwai allafu wan nasharu almurattabani a cikin wannan baitin. La yukallifu bazluhu, wato bayarwansa baya lizimtawa, wala afuhu, haka nan afuwansa baya lizimta ibda abusin, bayyanar da tsanani, hali na tsanani na talauci, wala uzuri ko bayyanar da uzuri. To a nan ibda'u busin yana komawa bazluhu ne, ma'anansa la yukallifu bazluhu ibda'a busin, kyautansa baya lizimta bayyanar da talauci, ba sai ka zo ka zama kaman almajiri ka mararece baka da shi kafin ya baka ba, yana ba wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba, lisa'ili wal mahrum. To kaga wala afu, afuwansa kuma shi kuma la yukallifu baya kallafa uzuri, shine ma'anan wala uzuri, kuma baya kallafa uzuri. To a nan allafun shine da bazluhu da afuhu an hada shi wuri guda ɗaya, sai aka zo aka yi annasharu, shine aka yi ibda'u bu'sin da kuma wala uzuri, wato ibda'u uzurin kenan. Ma'anansa la yukallifu bazluhu ibda'a bu'sin wala yukallifu afuhu ibda'a uzurin. Saboda haka ba sai ka bayyanar da uzuri zai maka afuwa ba, ba sai ka nuna bukatan ka zai baka kyauta ba, ba sai ka zo kana cewa a bani ba. Mun fahimci wannan? To laffun shine hada bazlu da afau, nasharu kuma ibda'u da uzur. Amma da aka ce murattaba ne wanda aka jera, kaga bazalu aka fara faɗa sannan aka faɗi ibda'a busin, kaga an jeranta shi kenan. Sannan sanda afau aka kawo na biyu, shi ma a ƙarshe aka kawo wala uzuri, ba tare da uzuri ba. Ina fatan kun fahimci wayannan baituttuka. Anafan nan ma'anansa ya ɗaukaka, mun yi shi a baya. Anafa abin nan bi wahayi lahi ayya iyafatin ala kulli zai zajrin wa kulli iyafatin. Anafa ai tasama, ya ɗaukaka. To falalansa ta ɗaukaka ala alil fudail, akan masu falala. Duk wani wanda zaka faɗi falalansa, to falalan manzala sa sama tana sama da falalansa. Ko zaka ba wanda ya kai shi falalan.
Shine afdalul khalqi, dan ya ce ana sayyidu waladi Adam, ne shugaban yan Adam. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa mil'an shiqaqi. Wanda yafi kowa a cikin halitta annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka daina jayayya. Nawa akwai wanda suke cewa anya yafi mala'ika Jibrilu kuwa, yafi Mika'ilu da Israfilu, yafi kaza. A shine wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'mas sayyidu. Shine fiye halitta kawai, don ba a zahiri ba mu da wani wanda aka yaba, wanda Allah ya yabe shi ya faɗi matsayinsa irin manzo Allah sama a duniya da lahira. To sai abin nan ya ce saboda haka duk wani mai falala, sannan maganarsa tana gaskanta, wato aikinsa yana gaskanta maganarsa, ba irin mai faɗa ba cika wannan ba ne. Kaga wani zai baka zai na ta faɗa yana ta faɗa amma bai zai mai ba, bai zai cika ba. To manzo Allah sama nabiyuna al-amiru nahi wala ahadun abarra minhu fi qawli la wala na'im. To da hakan ya ce haka abin yake, in ya ce ba haka ba, ba haka ba ne. To kaga duk wanda maganarsa za ta saba wa aikin sa, ta ba mutumin kirki ba ne. Ya allazi amanna lima taquluna ma la taf'alun, ya za ku faɗi abin da ba ku aikatawa. Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. So da haka baka faɗan kar da maganan ka ta saba wa aikinka. In kai haka to kai ba mutum kirki ba. To manzo Allah sa in ya faɗa to aikinsa zai gaskanta, baya sabawa. Haka annabawan Allah duka suke, maganganun su baya sabawa ayyukan su. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kaga wannan zargi ake ga wayanda maganan su take sabawa aikin su. To sai ce a cikin halitta ba wanda ya kai shi. To da aka ce ra'ufur rahimun, kaga wannan sunayen, wayannan siffofin Ubangiji ne subhanahu wataala. Ar-ra'ufu ar-rahim. Allah ra'ufun ne kuma rahimun ne. Ra'ufun tausayawa na kololuwa, rahimun jin kai, shi ma tausayawan ne. To Allah ya siffanta shi da wayannan siffofin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Ra'ufun rahimun. To amma ra'afar manzo Allah sa da rahamarsa bata kai ta Allah ba. To da haka za a ce wane mai tausayi ne, amma bai kai Allah tausayi. Wane mai afuwa ne, bai kai Allah afuwa ba. To kenan daga cikin siffofin Allah akwai wanda ɗan adam yake siffantuwa da su, amma na san bai kama kafan na Allah ba, irin na Allah ba ne kwata-kwata. Amma dai yana da wannan siffofin. Shi yasa daga cikin sunayen Allah akwai wanda ake sawa mutum, irin su ra'ufur rahim, su basirun, su kabirun, duk zaka iya sa wani, su azizun, amma ba za ka sa wani Allahu ba, ba za ka sa masa alkhaliqu ba, ba za ka sa masa arraziqu ba, ba za ka sa masa arrahmanu ba. Don Allahu Allah lafzul jalala ne, hal ta'lamu lahu samiya, Allah bai da takwara. Alkhaliqu mahalici, ba mahalici sai Allah. Ala lahu alkhalqu wal amru. Arraziqu kuma huwa arrazzaqu, Allah shine mai arzita, la raziqa illa Allah. Haka nan arrahmanu mai gamimmiyar rahama duniya da lahira, ai ba wani mai wannan. Amma rahimu zaka iya sa mutum rahim ko rahima, in mace ce a ce mata rahima, mai tausayi, iya irin tausayinta na ɗan adam, ba irin na Allah subhanahu wa ta'ala ba. So da ka ga wayannan siffofi ne na yabo ƙwarai da gaskiya ce mutum yana da tausayi. Sannan kuma ya nuna manzo Allah yana da kyauta, kuma ko ka roƙa ko baka roƙa ba zai baka ba, sai ka bayyanar da talaucinka da kaskancinka ba. Ka san daga cikin masu kuɗi akwai wanda bai zai baka ba sai ka kaskantar da kanka. In ka je ka kaskantar da kanka, ka nuna shi wani ne, ka koɗa shi, ka girmama shi, ka nuna kai ba komai ba ne, abin tausayi, sai baka. Amma baka yaka ba, bai zai baka ba. To manzo Allah ba haka yake, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau. In mutum mabuƙaci ne, ya buƙaci taimako, ka taimaka masa, ko ya kaskantar da kansa ko bai kaskantar, ko ya roƙa ko bai roƙa ba. Walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Mu'mine na gari wanda a dukiyansu akwai haƙƙi sananne ga mai ba abin nan, ga mai roƙo da wanda ba roƙo. Sannan kuma ba nuna sai kayi kuɗi ka zama mai kyauta. Manzo Allah yana ba da dukiyansa gaba ɗaya, zauna ba da komai, kuma in an kawo kuma ya sake bayarwa. In ka zo bai da shi ce ka ɗan jira sai an samu, in an samu kuma ya baka. Kuma har yanzu akwai bayan Allah da suke da irin wannan. Za ga mutum yana ayyuka alkhairi amma ba kuɗi ne da shi ba, in ya samu ne sai ya yi, in bai samu ba kuma shikenan. To kaga manzo su ma haka yake kyautansa. Sannan kuma yana afuwa, ko baka bayyanar da uzurin ka ba.
In ka ba da uzuri zai maka afuwa, idan baka ba da uzuri ba ma in ya ga dama ya ce ya yafe maka kawai. Wannan yana daga cikin shi ma makarimul akhlaq, wato ainihin kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce laqad manna Allahu, ko bari mu tsaya a nan, bari mu tsaya a nan. Insha Allah in mun tashi gobe kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.